Shi abin da muka faɗa daidai, Allah ya bamu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Dangane da abin da yake faruwa na a caccanza shugabannin sojoji da aka yi, ina jin shekaran jiya ne ko kawar ina jin jiya. To, ko shakka babu, kamar yadda lokacin da aka ce wai an shirya wa shugaban ƙasa ku, duk wanda ya saurari bidiyo na wancan lokacin ko maganganun da na yi, ni na cikin mutanen da na ce ni ƙarya ne, dama ban yadda ba, ban yadda cewa ku aka shirya ba, kuma na kawo dalilai na. A cikin dalilan da na kawo, na ce asalin shi mai gidan jaridan da ya ɗauko maganar kuɗin, ni ina zargin cewa kurun an bashi kwangila ne saboda nan gaba akwai wani shiri da ake shiryawa ta ƙarƙashin ƙasa, akwai abin da ake so za a yi. Na ce amma yana da kyau mutanenmu na arewa su jira su ga wani irin shiri ake yi, shi zai baka dama sai kai magana a bisa ilimi kuma a hankalce. To, kusan dama irin waɗannan abubuwan dama su ne kusan abin da na fi zargi. Dama na fi zargin cewa an yaɗa waccan propagandan ne, ni a lissafi na ana zargin, saboda a ƙarshe akwai waɗanda suke cikin sojoji ake so za a raba da kujerunsu. Wallahi wannan dama shine tunanina kuma ya tabbata. To, kai tsaye dangane da su waɗancan da aka canza, duk da na ga waɗansu suna ta nuna cewa ba su ji daɗi ba, sun yi baƙin ciki da canja su da aka yi. Eh, gaskiya ne, ba abin murna ba ne. Wani na kan wata kujera ta ɗaukaka, ta girma, ta matsayi, sai yau aka wayi gari an canza shi. A musulmi ne? A'a, ba musulmi ba ne. In dai ko da ba musulmi ba ne, in dai ba kai tsaye cutar da kai yake ba, a ba wai abu ba ne wanda zaka zo kana farin ciki kana murna cewa a shi ya rasa wata dama wace wataƙila mai yiwuwa wataƙila in kai ne akan wannan kujerar sai ka rasa wannan damar, aka yi maka aka yi murna dan ka rasa, ba za ka ji daɗi ba kuma ba daidai ba ne. To, abu na biyu cikin abin da mutane suke tattaunawa, to ko shakka babu su waɗannan da aka canza, ni a wajena, ban ce a wurinka ba kai mai saurare na, ni a wajena ba daɗi muka ji hannunsu ba. Domin dama waɗannan mutanen da suke kan wannan mukaman, a su tsohon CG Christopher Musa da aka cire shi da makarrabansa, ƙarƙashinsu ne lallai aka dinga ɗaukan jirgin sama da sunan kuskure ana kashe mana al'umma babu gaira babu dalili. An dinga kashe mana mutane a jajjere kusan sau shida ko sau bakwai ƙarƙashin CCG Musa, wanda duka waɗancan sojojin da suke ɗaukan jirage su tafi su je su cilla bom kan jama'ar mu su ce wai kuskure ne, ƙarƙashinsa suke. Ba mutum ɗaya a cikin waɗanda suka yi mana waccan ɓarnar wanda muka ji an yi bincike an tabbatar da kuskuren ne ko ba kuskure ba ne, ko in an tabbatar da ba daidai ba ne aka hukunta wani, ba mu taɓa ji ba. Saboda haka ne ana lissafin waɗannan mutanen ba daɗi muka ji a hannunsu ba. Kuma abin da ni zan ai saƙon da zan aika musu da shi, idan wancan jiragen sama da suka dinga suɓucewa ƙarƙashin jagorancinsu, idan da ganganci suka yi, saboda haka yanzu tun daga duniya wala za su fara girbar abin da suka shuka, domin damar da suke da ita sun rasa ta. In kuma ba ma da ganganci suka yi ba, to in kuma kai ba da ganganci suka yi ba, ma'ana sun yi ne akan kuskuren kamar yadda suka faɗa, to lallai rashin ƙwarewarsu ya kai dan yanzu an kore su daga aiki, an yi daidai. In dai wancan jiragen da suka dinga subucewa kan mutanenmu a baya, in dai an yadda subucewar da suka dinga yi ƙarƙashin jagorancin waɗannan da aka kora, in dai sun dinga subucewa ne kasancewar waɗannan mutanen da ake turawa da jiragen ba su ƙware ɗin ba, to lallai su sani cewa dama sun cancanci a kore su. Domin ba yadda za a yi a ce ƙwararren soja mai tirenin wanda ya san abin da yake, ƙwararren jagora wanda ya san abin da yake, ya dinga aiken yaran da za su tafi da jirgi don yaƙar 'yan ta'adda, jirgi ya dinga suɓucewa kan al'ummar da ba su ji ba, ba su gani ba, su mutu a banza ofi. Idan ku kun manta, ku waɗanda aka sauke, mu ba mu manta ba, domin idan maye ya ci ya manta, uwar ɗa bata manta ba. Sannan abin da nake zargi ni a cire waɗannan jagororin, ba wai ina zargin, ba wai ina da tabbas an cire su wai saboda waya ƙarfafa tsaro ba, a ƙarya ne, ni ban yadda ba. A an cire su ne saboda wata maslaha ta siyasar su waɗanda suka cire su. Wannan shine ni abin da nake zargi, domin akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faru waɗanda idan har waɗannan mutanen gazawa ta sa aka cire su, Na farko akwai Chief of Army Staff, a cikinsu yake. In dukkaninsu gazawa ta sa aka kore su, to Chief of Army Staff shi ma yana cikinsu, ai shi ma ya gaza. Amma shi sai aka ɗauke shi aka ƙara likafarsa gaba, ma'ana sai mukaminsa ya ninka na da. Saɓanin Chief of Army Staff sai ya koma Chief of Defense Staff, sai ya koma mukamin Christopher Musa. Bai rabe ne dan uwan Tinubu, sai aka ɗauko shi aka kai shi can gurin. Ba na ce bai rabe ne ko menene, saboda a'a, dama a yanda waɗansu suke zargi ake hasashe, dama shi wannan an share mai hanya ne saboda ana son kai shi wannan wurin. Saboda haka shi yasa sai aka zo aka fara yaɗa propaganda ta cewa an yi juyin mulki, saboda ana cikin wannan rurumar. Saboda haka kurin sai a zo a sutale waɗanda za a sutale, sai a raba muku hankali, sai tunanin ku ya dinga tunanin cewa to wataƙila da gaske ne shugaban ƙasa an yi masa juyin, an yi masa juyin mulki ne, a an yi kaza, a'a tsaron ƙasa ne yake tangal-tangal. Ƙarya ce. Ni wallahi abin da nake zargi ƙarya ce, ba gaskiya ba ne ba. Kurin an yi ne dan shirin 2027, shine zargi na. Kuma jihohin da a yanzu ake ƙoƙarin ƙirƙirowa guda shida jihohi, wanda ana tunanin a arewa ma za a ƙirƙiro guda ɗaya, to ko shakka babu su ma wannan lissafi ne irin na 2027, maslaha siyasar su ce. Wallahi ba maslahar mu bace ba. Domin idan maslahar mu ce da koran sojojin nan da kirkiro waɗannan jihohin, mu a yanzu 'yan Najeriya ba jihohi ne muke so a kirkiro mana ba. Abin da ya dame mu, ana kashe mana al'umma ba dare ba rana. Abin da ya fi damun mu shine a kawo mana tsaro. Cikin ku abin da zai ƙarfafa tsaro, babu wai sai an raba jihohi, sai an ƙara yawan jihohi. Yo, jihohi 36 da ake da su kun kasa tsare su. A lokacin da kuka kasa tsare jihohi 36, a lokacin za ku ƙara jihohi su tafi wajen guda 50. Ta yaya za ku yi wa mutane adalci? Kai da ka kasa tsare jihohi 36 da Abuja, aka kasa ba da tsaro ko da 80% ko 70%, a lokacin ne za a ƙara kuma jiha shida kan wannan. Hai kuma kun san ƙarya ne. Saboda haka wannan maslaha siyasa su ce, calculation ɗinsu ne na 2027. Kuma waɗanda suke munna a wannan canje-canjen da aka yi na sojoji, wai suke munnar cewa wai an bawa, watakila an ba musulmi ko an cire wani wanda ba musulmi an bashi, wala murnar ku ta banza ce. Ni shawara nake ba ku, duk masu murnar nan ma ku daina. Saboda in dai a Najeriya ne, so nawa zamanin Buhari kusan gaba ɗaya manya-manyan jami'an tsaro da suke control na tsaro gabaki ɗayansu kusan gabaki ɗaya musulmai ne, yan arewa ne. Uwar mai suka tsina na muku? To ko yanzu ma da aka ba waɗannan musulman, ku dai ku roki Allah kurin. Kurin ku dai fas'alullahu al'afiya. Wallahi ku roki Allah sauƙi, ku roki Allah kurin Allah subhanahu wataala ya kai muku sauƙi. Amma wallahi waɗannan, wallahi tallahi, kowa ya aka ɗauka kuke tunanin cewa tunda an kai shi guri kaza wai za ku samu sauƙi, an ba wani ɗan Kano menene, an ba wani ɗan waye. Dukkan wannan maganganun da ake yaɗawa ruɗu ne, maganganu ne waɗanda wallahi ba su za su kawo tabbatuwar tsaro ba. Kurin in za ku fito ku gaya wa wannan shugabanni gaskiya, shugabannin siyasa tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, kurin a fito a gaya musu gaskiya. Maganar canja soja ko canja ɗan sanda ba shine asalin matsalar tsaron arewa ba. Matsalar tsaron arewa, munafukai cikin 'yan siyasa waɗanda da hannunsu cikin abin da ake yin nan su ne kurin matsalar mu. Amma wallahi in ba don haka ba, 'yan sanda, police kadai, kuratan 'yan sanda sun isa su kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro din. Abu na biyun ƙarshe, maganar da shi wanda aka ba wa mukamin Christopher Musa yake faɗa, yake cewa wai 'yan kwanaki za a kamo Turji, ba mu yadda ba. Kurin ba mu yadda ba. Ya za ka zo kurin tun daga naɗa ka ko kwana biyu baka dinga gaya mana wai ka kusa kamo Turji? Ba wanda ya sai ƙara mana alƙawarin zai kamo Turji mu saurare shi. Ba alƙawari muke buƙata a yi mana ba. In gaskiya ne a shiru wani kurin mu ga Turji a hannu. Christopher Musa sau nawa ya ce zai kamo Bello Turji? Sau nawa Christopher Musa ya faɗi zai kamo Bello Turji? Ya fi sau 10. Amma Christopher Musa har ya sauka bai kamo Turji ba. Kuma sai wani ya ƙara zuwa ya ƙara gaya mana cewa zai kama Turji. Ƙarya ne, ba mu yadda ba. Kuma in siyasa mu ba wanda ya isa ya ƙara zuwa ya mana siyasa, ya zo ya mana siyasa, ya mana yawo da hankali. Ku daina mana yawo da hankali akan da matsalar tsaro. Kawai za mu gaya muku gaskiya. Kurin ya kamata a ce yanzu duk aikin da za a yi, kurin mu ga ana yi, ba a ba mu labari ba. Mu 'yan ƙasa in aka yi abin da ya dace, mu ne za mu fito mu yaba, mu tafa, mu ce an kyauta. Amma Christopher Musa ya gama gaya mana zai kamo Turji, ya sauka bai kamo Turji ba. Sannan kuma sai wanda aka naɗa yanzu kuma shi ma ya ƙara ce mana wai zai kamo Turji. A to wallahi ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba. Mu kar ma aka kamo shi, kar ma ku kamo shi, ku bar shi. Akwai lokacin da shi Turji in an ce fito ya kashe mutane, wallahi bai isa ba. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya mana maganin duk wanda yake da hannu cikin matsalar tsaron Najeriya.
Duk wanda yake tashin tashinan da ake ciki a Najeriya yana da yadda zai ya saka hannu, yana da yadda zai ka ƙarshen ta, amma bai kawo ƙarshen ba. Yana da yadda zai a samu sauƙi ta dalilinsa, bai kawo ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya mana maganinsa. Wannan shine kurun mu addu'a. Amma duk wani alƙawari da duk wani bayani da duk wata rikita rikita, mu a gurin mu aikin banza ce, shirme ne, bai mana ba, ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba. Kuma wallahi wannan canje-canjen duk ana yin sa ne kawai a siyasance ne, kurin siyasa ce ta sa suke yi, lissafin su ne. Idan har ba su da wata maslaha cikin abin da suke yi ɗin nan, wallahi ba za su yi shi ba. Kuma sannan ka zo a zo a dinga gaya mutane cewa a ƙarshe wai a zo ana gaya mutane cewa ai abin da yasa aka cire su Christopher Musa wai shekarun su ne ƙare. Mai faɗar wannan maganar ya fi kowa ƙarya a tarihin wannan zamanin, ba wanda ya kai shi ƙarya. Ka fito ka dinga gaya mana cewa an cire su Christopher Musa ne saboda wai shekarun su ne ƙare, ƙarya kake yi, ƙarya kake, ƙarya ka tasha ƙarya. A Najeriya an kai a Najeriya shugaban 'yan sanda IG na yanzu, IG na yanzu wanda yake kan kujera, tuntuni tenuwarsa tuntuni gaba ki ɗaya lokacin da ya riga ya yi, aka zo aka ƙara masa shekara 4 ne ko yanzu haka abinda Tinubu ya ƙara masa har bayan zaɓe 2027 yana kan kujera. Shine zanga-zanga da su Sowore suka dinga yi ta ƙarya ta kwanakin nan, wanda suka dinga zanga-zanga akan suna so sai an cire shugaban 'yan sanda saboda tenuwarsa ta ƙare. Mu za ku zo ku raina wa hankali? Wani wanda yake wani mara kan gado shi zai social media ya dinga gaya mana cewa wai an cire su Christopher Musa ne wai saboda wai tenuwarsu ta ƙare. Ƙarya kake yi. A Najeriya su Buratai, former chief of army staff da suka gabata, sai da Buhari ya ƙara musu kusan shekara uku uku akan tasu. Saboda haka in ba wallahi sun matallahi federal government in ba ta da maslaha a siyasance kan cire su Christopher Musa, ƙara musu shekaru za a yi su ci gaba. Saboda haka mu kai wani ya zo ya mana ƙarya. Saboda haka su da aka cire ba murna muke an cire su ba, domin duk wanda ke kan kujera irin waɗannan kujerun mun fi so inda zai yiwu in zai ƙara ƙaimi a bar shi don ya kawo mana ƙarshen ta'addancin halin da muke ciki na ta'addanci. Domin me? Domin yana ciki ya fara gano bakin zaren, saboda haka ya kamata a bar shi ya ƙarasa. Amma yanzu in ka zo ka naɗa sabo, shi sabon da ka naɗa sai ya koma farko ya nemo bakin zaren sannan ya fara aikin. Shine matsalar da ake ciki. Saboda haka da fatan Allah subhanahu wataala ya bamu lafiya kuma ya bamu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wassalamu alaikum. Masu kira dangane da cewa a kori su Nuhu Ribadu da su Shehu Sanata Shehu Buba da su Bello Matawalle da su Badaru, mutanenmu na arewa kenan. To gaskiya masu wannan kiran ne a fahimta ta, wato kira ne kuke yi, kira na kuskure. Kuma na farko akwai a cikinku waɗanda suke rai cewa waɗannan mutanen kamar su ne matsalar tsaron arewa. Waɗannan ina waɗanda nake kyautata zato kenan, mu bar maganan a haka. A zaton ku waɗannan su ne matsalar tsaron arewa saboda waɗansu dalilai mai yiwa da wataƙila kuke da su, ko dai zama dalilan su zama na gaske ko kuma dalilan su zama na ƙarya ba gaskiya ba. Na farko abin da yasa na ga yiwuwar ya kamata in ja hankalin mutanenmu dangane da ba wai su Malam Nuhu Ribadu da su Shehu Buba su Matawalle da su Badaru da suke kan waɗannan mukaman ba. Wato mu a koda yaushe 'yan arewa mun kasance wato kowane lokaci muna tura mota ne sai ta tafi ta tile mu da hayaki. Wato abin da nake nufi shine da mu za a zo a kafa, tun da aka fara siyasa demokuraɗiyya a Najeriya kusan mu ne ƙarfin kafa gwamnati, ko namu ne akai ko ba namu bane, mu ne ƙarfin kafa ta. To amma babbar matsalar da za ta faru shine ko da yaushe babban matsalar da take faruwa, idan aka ɗebi namu aka ba su mukamai, muƙaddara namu ba sa yi mana watakila a iya lissafin mu ba sa mana abin da ya kamata. To maimakon mu takura su mu bi ta hanyoyin da zamu bi don su yi abin da ya kamata ko da kaso 50 cikin 100 ne, a'a mu da kanmu kuma za mu kira mu ce muna son a cire su. To shi kuma ɗan siyasa, musamman shugaban ƙasa ko wani daban ko gwamna ko dai koma waye wanda yake iya naɗa mutum ko ya cire, shi yana da wata matsala. Wato daga lokacin da ku al'ummar mutane kuke kiraye-kirayen a cire muku su, to abu biyu ne zai faru. Idan kun ga ya bar su, to zai bar su ne shi wanda kuka ce ya cire su ɗin don maslaharsa shi. Su kuma idan aka bar su, sun san an bar su ne Ba dan ku ba, a'a, shi ma ya bar su ne dan maslaharsa. Saboda haka dole za su koma suna kare maslaharsa, domin ku sun gane ba ku ƙaunarsa kan kujerar. To saboda haka sai ya zama na cewa idan ma kuna karuwa da su, ko da kaso 30 cikin 100 ne, sai ya zama ko kaso 10 ba ku karuwa da su. Saboda me? Saboda babu hikima cikin kiraye-kirayen da kuka yi, domin already yanzu sun zo sun riga sun hau kan fawar da wataƙila ba ku kuka zaɓe su ba. Domin waɗannan mutanen da ake kiran cewa mutane waɗansu suke kira a cire su a rashin lissafin waɗansu, waɗannan da na jero, da Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, da Sanata Shehu Buba da yake kan mukamin ciyaman na kwamitin tsaro na sanatoci. Kaga wannan ba ku dai kun zaɓe shi a matsayin sanata ne, amma kasancewarsa ciyaman na kwamitin tsaro na majalisar dattawa, wannan kuma ba ku kuka zaɓe shi ba, yan uwansa sanatoci ne. Sannan Bello Matawalle shi ma ya zama minista ne na tsaro a matsayinsa na wanda ya wa Tinubu wata wahala, sai Tinubu ya ga shi ma ya kamata ya naɗa shi, shi ma ba ku kuka zaɓa ba. Sannan Badaru, tsohon gwamnan Jigawa wanda ya shekara 8, shi ma Tinubu ne shi ma ya ga ya kamata shi ma ya ɗauko shi saboda mai abin da ya masa na halacci a zaɓen 2023, shi ma sai ga ya kamata ya bashi. Saboda haka to ni a iya fahimta ta, waɗannan mutanen in su ne matsalar tsaron arewa, yana da kyau a kawo concrete hujja, dalili ba irin na social media ba, dalili ba na ƙarya ba, dalili na gaske wanda kowa zai yadda cewa eh, waɗannan mutanen suna da hannu kane kane gashi cikin matsalar tsaro. Kar wani kar ka fito ka ce min ai Malam Nasiru ya faɗa cewa Malam Nuhu Ribadu yana da to shi ma Malam Nasiru ya rufa ya abin da yasa aka hana shi minista, shi ma zargin sa ake yi yawa da hannunsa cikin yi wa 'yan shi a kisan kiyashi. Kaga kenan shi ma akwai hannunsa a wani. Kuma da aka faɗi wannan, shi Malam Nasiru da aka yi masa wancan yarfan, mu ni ina cikin waɗanda mun fito muka ce yarfa ne an wa Nasiru sharri, ba daidai ba ne ba, domin matsalar Shi'a da gwamnati matsala ce ta federal government, domin 'yan Shi'a sun yi faɗa ne da chief of army staff. Chief of army staff kuwa shugaban ƙasa kaɗai ya isa da shi. Saboda haka sun yi faɗa ne da chief of army staff. Sannan duka umarnin da aka dinga bayarwa na abin da ya faru tsakanin Shi'a da gwamnati daga federal government ne, ba magana state government ake yi ba. Amma wannan bai sa waɗanda za su yi wa Nasiru El Rufa'i yarfan siyasa suka ji tsoron Allah ba. A haka sai da suka yi masa yarfan cewa Nasiru na da hannu a cikin kisan kiyashin da aka yi wa 'yan Shi'a. Haka suka faɗa. Haka aka je aka shiga aka kukkulla waɗansu maganganu wanda yarfa ne aka yi wa shi Nasiru ɗin, kuma muka ce an mai sharri, ƙarya ne, kurin ba a san a bashi mukamin minista kawai shikenan. To in dai idan wani ya fito a siyasance ya ce wane yana da hannu cikin ta'addanci, in dai za a yadda, to shi ma Malam Nasiru ya rufa shi ma ana zargin sa da wani abun da ya kama da kisan waɗansu mutane, ko kuma in ce wani abun da ya kama da harkan wannan sabata juyatan na wannan maganar harkan insecurity, shi ma ana zargin sa. To amma hakan mu ba mu gamsu ba shi ma nasa. To a lokacin da shi nasa shi ma da aka faɗa masa mu gamsu, muke ganin cewa ba masa adalci ba. Ai babu yadda za a yi kuma shi ma da ya zo ya faɗa kurin sai ya zo ya ce a misali ya ce su Malam Nuhu Ribadu suna da hannu cikin kaza da kaza, kurin shikenan shi ma sai mai yadda saboda sunansa Nasiru. Ai kamar yadda lokacin da shi ma aka masa yarfa muka ce ba mu gamsu ba saboda in ja'a kun fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda haka shi ma da ya faɗa shi ma ba za mu gamsu ba. Sannan idan an ce waɗannan mutane su ne matsalar tsaron arewa, ai an fara tun kafin su su riƙe mukaman siyasa. Arewa tana cikin wannan matsala ɗin tun Badaru bai yi gwamna ba. Arewa na cikin wannan matsalar tun Malam Nuhu Ribadu bai zama National Security Advisor ba. Arewa tana cikin wannan matsalar tun Bello Matawalle bai zama ma gwamna baranta na minista. Arewa tana cikin wannan matsala ɗin. To tambaya ni tambayar da zan wa waɗanda suke ganin waɗannan mutanen su ne matsalar tsaron Najeriya da hannunsu a ciki, tambayar da zan muku, lokacin da waɗannan mutanen ba su a cikin gwamnati, to kuma su waye suke sponsorin ɗin 'yan bindiga a wancan lokacin? Ya kamata ko a'a, a wancan lokacin ma su ne da ba su da riƙe da mukaman komai su suke sponsorin, su ne suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a can baya. Haka a yanzu ma da suka samu dama, ai kai ka san baka isa ka fito ka gaya wa kai kalli 'yan arewa ka gaya musu waɗannan mutanen a baya su ke ɗaukar nauyin 'yan bindiga ba, sannan yanzu ma da suka zo suka samu mukamai a siyasa, sannan kuma suke ɗaukar nauyin sa, kai ka san ƙarya kake yi ai. Sannan mutanen mu 'yan arewa kuna manta da wani abu, yana da kyau mu dinga wa kanmu adalci. Na yadda waɗannan mutanen duk da na kasunan su, ni na yadda ko ni a ɓangare na ina ganin cewa ƙoƙarin su ya kasa.
Inda fitowa kuka ce ƙoƙarin su Bello Matawalle da su Malam Nuhu Ribadu da su Sanata Shehu Buba da su Badaru, ƙoƙarin su ya gaza da yadda muka yi tsammani, wala da haka kuka faɗa, mu za mu dangwala muku mu ce eh, haka ne. Dan sai mun ce musu ƙoƙarin su ya gaza ɗin, sannan su ma za su yi kaimi, su ƙara kaimi kan kaimun da suke da shi in suna wani ƙoƙari. Domin ta'addancin nan bai dakata ba, har yanzu kashe mutane ake, ba a daina ba, ba dare ba rana. To saboda haka ba za mu fito kurin kullum mu buɗe tashoshi, mu buɗe social media kullum da yaban su ba, domin in mun yi haka za mu sage musu gwiwa, ƙoƙarin da suke yi sai ya zama da cewa ba yi da amfani, ko kuma a ƙoƙarin su sai gwiwa su ta sanyi, ko sai su dinga ganin cewa sun yi abin da ya kamata. Amma in muka fito muka ce musu ƙoƙarin su bai yi ba, ba haka ya kamata su yi ba, har yanzu ba mu ga amfanin su ba ko da 50% a mukaman da aka ba su. Kaga dole kamar me muna musu allura ne ta su ƙara ƙaimi dolan su. Amma maganar cewa wai shugaban ƙasa ya soke su, kuma ina mai tabbatar muku duk waɗannan masu kiraye kirayen, wallahi Tinubu in ya soke waɗannan mutanen, wallahi Yaraba zai wa yan uwansa, kuma in ya ba Yaraba sai ku fito kuma ku ce an ba Yarabawa. Dan kun ga gashi na abin da ya faru ɗin nan na wannan wayanda aka cire yanzu. Tinubu ya sauke Christopher Musa ɗan arewa, sai ba Bayarabe ɗan uwansa mukamin Christopher Musa. Tinubu ya sauke gwamnan banki Emefiele, ya ba dan uwansa Bayarabe. Ministan kuɗi ya ba dan uwansa. Ƙaramin ministan mai ɗan kudu dan can haka. Duka manya-manyan mukaman da koda a zamanin Buhari, Buhari ya yi kara ya wa 'yan kudancin Najeriya, Tinubu a yanzu ya kasa wa 'yan arewa. Kaga ya kamata 'yan arewa su yi hankali. Maganar wani ɗan arewa na cikin gwamnati mu kira mu ce a cire shi, to in an cire shi za mu yi kukan da gwara namu na wurin, wallahi sai mun yi da na sani. Yanzu bari an buga mana misali da mutane guda biyu waɗanda aka cire su, waɗanda 'yan arewa wallahi sun matallahi inda wato kusan 80% mutanenmu mun san abin da muke, wallahi da mun yanzu muna zubar da hawaye. Mutum na farko akwai Mele Kyari. Yanzu ba ina magana Mele Kyari ya yi sata ko bai sata ba, na ake magana ba. Mele Kyari taimakon da a matsayinsa na chairman na NNPC, wallahi Mele Kyari mutanen da suke samun sauƙi 'yan arewa ta ƙarƙashin kujerar Mele Kyari mutanen suna da yawa. Akwai mutane da yawa a Abuja talakawa, ban san cewa Mele Kyari ya ba wa waɗansu su jari ba sai bayan an cire shi tukunna, sannan su ma suka dinga faɗa mutane shine ya ba su jari. Suna da yawa 'yan talakawa 'yan arewa. Bayan Mele Kyari da aka sauƙi, ƙarƙashin cire Mele Kyarin nan akwai manya-manyan mutane waɗanda a lokacin Mele Kyari daraktoci ne a NNPC, manyan mutane ne a NNPC, suna bala'in taimaka mutane. Akwai wanda ba zan faɗi sunansa ba a yanzu tunda ɗan siyasa ne, amma rana ɗaya mutanen da yake taimakawa da jari da abinci da kaza da kaza, Allah kaɗai yayi yawa da su. Amma cire Mele Kyari shi ma yasa ya dafa ƙasa. Bayan Mele Kyari a arewa ne aka Isa Ali Pantami. Sanda Isa Ali Pantami yana ministan sadarwa, data, kowa ya ga inda wannan Malam Isa Aliyu Pantami suka dinga rigima da ragowar 'yan uwansa ministoci da sauran 'yan kamfanin data da suke son a ƙara kuɗin data. Ali Pantami ya nuna bai yadda ba. Kowa ya ga har majalisa ta ministoci Pantami ya je zamanin Buhari, ya je da kitebur ya ce ba wanda ya isa. Ya ce in dai ana son a ƙara kuɗin data kuma sai dai in shi ya sauka ya bar kujerar. Haka Malam Isa Ali Pantami haka har ya sauka, dole shugaban ƙasa ya ga cewa to ya takura sai an ƙara kuɗin data, Pantami sauka daga kan kujerar nan akwai matsala a gwamnatin, to gwara a bari a lallaba. Haka Pantami ta ƙoƙari har aka zo ƙarshen gwamnatin, gwamnatin ta ƙare, Pantami ya sauka daga minista. A yau 'yan arewa ba su san ma sunan minista ba, su san sunan communication minister ba, ba su sani ba. Ka gani? To yanzu haka za mu ta tafiya kenan. Saboda haka yana da kyau 'yan arewa su san me suke faɗa. Saboda haka duk mai hankali kuma da ni wallahi ba ma goyon bayan cewa saboda an ba wa ɗan arewa wani mukami ana ganin cewa akwai lapses kawai saboda haka yanzu a cire shi. In kuma ka ce a cire shi, duk wanda ka ce a cire ka ce kuma sannan babban waɗanda suke ruruta wannan suke ba mutane tallanta 'yan yaran Kaltuma ne, yaran Kaltuma ne waɗanda suke da alaƙa da waɗansu daga cikin ƙungiyoyi da suke ƙoƙarin assasa ta'addanci na ƙungiyar Hausa Zalla. Ban ce duka 'yan ƙungiyar Hausa Zalla 'yan ta'adda ba ne, a'a, akwai majoratin ƙungiyoyin akwai waɗanda 'yan ta'adda ne, ta'addanci suke ƙoƙarin yi. Abinda suke so su yi, suna son ne su haddasa faɗan ƙabilanci. To yawancinsu su suke assasa, suke rura wutar rikicin, ko suke zuwa suna gaya mutane cewa da Malam Nuhu Ribadu da Sanata Shehu Buba da Bello Matawalle da Badaru su suke assasa wutar cewa waɗannan mutanen akwai hannunsu cikin me, cikin taimakon 'yan ta'adda, tunda ana rai cewa 'yan ta'addan nan duka Fulani ne, kuma ƙarya kuke yi. Na sha faɗa, na yadda ne majoritin 'yan ta'adda Fulani ne, Amma informers ɗin su ma majority Hausawa ne. Sannan a cikin 'yan ta'addan akwai waɗanda suke riƙe da bindigu, akwai Hausawa. Sau nawa aka kama Bahaushe da ammunition zai kai musu, aka kama Bahaushe ya musu informer, aka kama Bahaushe a cikin su, sau nawa aka yi? Kuɗin da su dai su ne majority cikin ta'addancin da sauransu. Wannan ba ma musu, amma ƙarya ne a ce gabaki ɗaya wannan 'yan ta'addan nan gabaki ɗayansu a ce wai dukansu Fulani ne. A'a, akwai waɗansu ƙabilun ma, amma na yadda Fulani ne majority. Kuma ni har yanzu ban gamsu ba wai cewa su a Malam Nuhu Ribadu da su Sanata Shehu Buba da su Bello Matawalle da su Badaru su ke sponsorin wa'innan 'yan ta'addan. Ba wani dalili ne da zan tabbatar mun da haka, ban gamsu ba. Saboda haka kuma wanda ya sai sani in gamsu.